أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata 4 ga watan 12, shekara ta 1436 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ya dace da 18 ga watan 9 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na 37 a cikin wani littafi mai albarka na Ash-Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi. Don ba ku manta ba, muna cikin wannan dogon hadisi na wato kissar wato Ummu Zar da Abu Zar da kuma Ummu Zar, wanda yake bayani akan irin ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi da halinsa da zaman hira da yake yi da sahabbansa da iyalansa. Wanda aka kawo labarin Aisha ce take kawo labarin wasu mata guda 11, kowa tana bayanin irin ɗabi'arta da yanayinta da mai gidanta. Mun karanta bayanin mata farko da mata ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida. Yau za mu faɗi mai mata ta bakwai ta ce. Mata ta bakwai take cewa zauji ayaya'u au gayaya. Abin da ake nufi da ayaya ko gayaya a larabci yana da fassara guda biyu ko sama da haka. Ni mijina wato mutum ne yana kan ɓata. Mijina mutum ne da yake kan ɓata kuma taɓaɓɓe ne. Shine ayaya'u au gayaya'u. Fassara ta biyu, mijina mutum ne mai rauni, baya iya gamsar da iyalinsa a saduwa ta aure. Ayaya ko gayaya a larabci ana ce da mai wannan sifa al'innin. Al'innin mai ƙaramin azzakari, mai ƙaramin gaba, ana ce da shi ayaya au gayaya. Ma'ana mijinta kinaya ne akan cewa baya iya gamsar da iyalinsa a alaƙa ta aure. Tabaqa wata sifar tasa, mutum ne da wato baya iya yin magana ta fasaha ya gamsar da abokin zancensa. Ana fassara tabaqa da kuma ahmaq, wawa, irin wawayen mutanen nan ne, ko dai ka ce wawa ko irin dolaye ko kuma mutumin da bai iya magana ba. Kullu da'un lahuda, kullu da'in lahuda. Ta ce dukkan wani aibu mijina yana da shi, shine kullu da'in lahuda. Dukkan cututtuka da ka sani da wani aibu to mijina yana da shi. Shajjaki au fallaki au jama'a kullallaki. Idan ya zo dukan mace yana mata dukan da sai ya karya ta ko ya karya ƙashinta. Shi haka mijina yake. Shi ne shajjaki au fallaki. Kalmar fallaki ɗin yana nesantar da matarsa daga gare shi ya kuma kore ta, ya mata duka, ya illata ta, ya raunata ta, sannan kuma ya kore ta daga kusa da shi. Shine fallaki. Au jama'a kullallaki, ko kuma zai iya haɗa miki gaba ɗaya, ki ci duka kuma a kore ki. Wannan mata ta yabi mijinta ne ko sukansa ta yi? Suka. To kuma akwai maza masu wannan sifar ko babu? Akwai. Dama ana kawo irin wannan labarai ne a hadisi ba wai don jin daɗin tarihi ba, don a gane halin maza akan matansu da ɗabi'ar maza akan matansu. Akwai waɗanda suke ɗin Suna da ɗabi'u irin wannan, dukkan wani aibu da ka sani na asha mazajensu suna da shi. Zagi, cin mutunci, wulakanci, zagin iyaye, tozartar da 'yan uwa, har ma da dangi duka gaba ɗaya. Akwai mazan da suna da wannan. Wani dai gashi dai Allah ya yi shi namiji ne kawai, tsautsayi ya sa aka ɗauki ya aka ba shi, amma bai cancanta ma ya yi aure ba, bai cancanta ya riƙe mace ba saboda bai da kirki. Mai saurare, sai ka yi ƙoƙari kar ka zamanto kana da irin wannan sifa ta asha, wanda za ka zo ka haɗa wannan ga iyalinka. Kuma kullum muna faɗa muna maimaita, mutum zai ɗauki hannu ya daki wata mata saboda ya aure ta, ya ɗaga hannu ya dake ta saboda ya aure ta, to baya jin shi zai haifi ya mace ya kai ta gidan wani, kuma zai ji daɗi in aka zo ana dukan tasa yar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda suke dukan mata, laisa ulaika bi khiyarikum, waɗannan mutane ba zaɓaɓɓu ba ne a cikin ku. Kowa yana so ya zama cikin zaɓaɓɓun mutane na kirki, amma manzo Allah ce mai dukan matarsa laisa ulaika bi khiyarikum, waɗannan ba zaɓaɓɓu ba ne a cikin mutane. Kuma nan gurin ba giba ta yi da shi ba, ta faɗi gaskiya ne. Yasa malamai suke cewa ba laifi ba ne idan mace tana neman maslaha ta yi bayani akan abin da mijinta yake mata don a neman mata hakkinta, a kuɓutar da ita daga masifa. Akwai wanda ya kashe matarsa saboda tsabar ƙiyayya, haka kawai kashe ta saboda baya son ta ko saboda mugun hali. Akwai wanda zai bata da yunwa. Akwai matan da da yawa suna zuwa suna neman taimako, su suke riƙe gidansu, mijin ba ruwansu, shi dai kawai ya zo ya kwanta ya ta bacci. An yi magana ya ce ki fita ki je ki nemo mana. Akwai matar da ake zarginta cewa tana bin maza, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Ni da ita muka yi magana, da ita nake mata nasiha, ta zo neman taimako. Sai na ce amma ga abin da aka ce kike yi, ki ji tsoron Allah ki gyara halinki. Ta ce to za su faɗi abin da za su faɗa, amma yau mai gidana ya tafi ya banni da ni da 'ya'ya wajen shida, da ƙanana da manya, duk suna makaranta. Yau shekara 12, shekara 12 bai dawo ba. Sai dai in ji yau yana can, yau ya tashi daga nan ya koma cirani can. Na rasa inda zan sa kaina. Ta ce ina fita dai in je in nemo yadda zan ciyar da su. Ba ta dai tabbatar wa kanta abin da take yi din ba. Ba ta ce ina dai fita in je nemo, tunda ina fita yawo ina neman abinci sa ce ina bin maza. Kuma a cikin unguwar nan mutumin yake. Yanzu haka na san gidan mutumin. Yanzu ya kamata mutum ya wannan shekara 12 ka tara abin nan, ka tara mace da 'ya'ya ka tafi ka bata, kuma da iyayensa da komai suna sane. In an ce a kashe auren, a ce malam shekara 12 ba kwana 12 ba ne, ba wata 12 ba ne. Suna nan da yawa. Allah ya sauwaƙe. Mace ta takwas ta ce zauji almas masu arnab warrihu rihu zarnab. Ita wannan take cewa wato yana mijina mutum ne ma'abucin turare, yana amfani da turare mai kyau, shine almas masu arnab. Yana shafa turare mai ƙanshi a jikinsa, kaga wannan yabo ne. Ko kuma yana in ka taɓa jikinsa za ka ji yana da yanayi mai daɗi. Lamsuhu na'imun khafif, mutum ne da an taɓa shi za a ji daɗi in an taɓa shi. Sannan kuma yana da ƙanshin wani turare da ake ce da shi zarnab. Zarnab ɗin sunan turare ne, turare ne mai kyau a wancan lokaci ɗin. Wannan mata ta takwas ta yabi mijinta da kyakkyawan Mu'amala akan abin da ya shafi tsafta, abin da yake wahal da maza kenan. Abin da mace take so a rayuwa, a zamantakewa, tsafta yana da amfani kuma yana ƙara wa miji daraja da matsayi a wajen matarsa. Turare ɗin nan, kar mutum ya ce wai ai dan kullum muna tare ni ba sai na sa mata turare ba. Tana da haƙƙi. Abdullahi dan Umar an ruwaito yakan yi kwalliya, ya yi ado, ya saka sutura mai kyau kurum ya zauna a gida. Matarsa ta ce ina zuwa? Ya ce ba inda zani, na yi ne dan ke. An hana ki yawo, an hana ki fita, an hana ki je wuri kaza, ki je wuri kaza. Ni kaɗai ne naki, so na yi ne don in kwantar miki da hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kullun jikinsa da turare, babu lokacin da babu turare, babu. Ba a taɓa yin wani lokaci a ce yau annabi ba a ji turare a jikin shi ba. Idan har muna son annabi da kyau, to sai mu yi koyi da shi. Ita sunnan nan ba wai ana yin ta ne kawai a yi sallah, a yi azumin nafila ba, a cikin mu'amalat. Turaren nan kuma matsayi matsayi ne. Akwai mai araha, yanzu akwai turaren da aka ba ₦50 a baka turare, kuma ka sa Allah sa albarka, alhamdulillah. Amma akwai matan da suna, mazan da suna cutar da matansu, cuta, saboda ba yanda za su yi. Yanzu misali mutumin da yake mashayin taba ne, mashayin wiwi, ka kwatanta malam yaya matarsa za ta rayu da shi. Kuma suna nan wa kasirun mahum, suna da yawa. Mutum yana da sana'a ta ƙarni, wataƙila mahauci ne shi, yana harka da nama da kashin dabbobi da wane ne, ko yana sana'a ta mai na mota, baƙin mai, wane ne da sauransu, ko yana sana'ar da zai sa ya yi gumi, ba kasafai dukan suke yin wanka ba. Wani rigar safa in ka ɗauko ta ka ɗaga ta kamar takarda saboda bala'in gumi da datti da annakiya. Amma wallahi ba abin da ya dame shi, haka zai shiga gidansa ya fuskanci matarsa. Haza khata, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. So ya kamata jama'a su sani cewa kun ga addinin nan ba abin da bai taɓa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa saboda tsaba tsaftarsa da turarensa, guminsa turare ne, gumi gumi turare ne. Akwai wanda fa in ya dawo gida ya cire kayansa a falo, falon bai zai zaunu ba. Wallahi ku yi haƙuri, ina gaya muku wannan maganganun, ina da labarai da yawa na mata fatawa wani lokacin za su. Akwai matar da take rikici da mijinta akan ƙazami ne. Ta ce mala haka za mu yi ta rikici da shi, ya saka kaya ya tisa ya maimaita, in na yi magana ya ce ke kina bani kuɗin sabulu ne? Haba da Allah. Sai ya sati guda yana sa riga, ya sa ya tisa, ya sa ya tisa, ta ɗauka ta ɓoye, ce ina rigar da na saka jiya, ita nake so ki kawo min ita. Ta ce Alhaji ka yi haƙuri don Allah, za ka shiga cikin jama'a ba daɗi. Ciki na ruwanki. Haka zai watsa rigar na ita ba abin da. Kuma ku lura da kyau, akwai mutumin da iya zauna kusa da kai ba zai zauna ba, tashi za ka yi. Ko kwanan nan wani ya zo yana mun tambaya a cikin gari yake, can wani wuri muka haɗu shi, ce malam akwai ina son zuwa masallaci da wuri da asuba. Ya ce amma Allah yakan jarrabe ni idan na zo na zauna, wani mutum shi ma kuma nan yake zuwa ya zauna. Ya ce wallahi malam mutum ne da ka san wato ba haya ya tukwikuya ya shafa a jikinsa, wato kowa in ya zauna kusa da shi sai dai ka ga mutum yana subhanallah subhanallah, kaga haka ɗin nan sai dai ka juya. Ya ce abin mamaki mutumin nan baya ji a jikinsa cewa yana fitar da wani sansani ra'iha qabiha. Ya ce wallahi shekaran jiya mun yi sallah asuba in malam Allah ya sani ban yi ta a cikin nutsuwa ba, kuma Allah ya jarabe ni ya hana ni in tashi daga wurin in canja wurin. Shine yanzu zo nake fatawa, ni na san sallar nan babu khushu'i da ita, dan ina Allah Allah ne man ya gama karatun nan in tashi in fita. To ni kuma ba na son tashi a wurin saboda sahun gaba ne. Yaya za a yi? Nace ka je ka yi masa nasiha, a gaya masa yan ga mutum yana da wani abu a yi mai nasiha, dan me zai rinka shiga cikin mutane baya gyara jikinsa? Akaram kallawa da Allah a kyautata a rinka tsaftace jiki. Limamai kuma da suke masallatai su rinka wa'azi.
Wa'azi yana da amfani, faɗakarwa lokaci lokaci, a ɗauki numfashin mutane a yi bayani akan wannan, wani sai ya gyara. Asuwaki wani baya iya asuwaki, asuwaki wani iya buɗe bakinsa ka gani sai kai tsammani wai ya aka yake cin abinci wannan mutumin. So dole idan ya zauna cutar da kansa ya cutar da wani. Waɗannan abubuwan suna da alaƙa da rayuwarmu yau da gobe, dole mu gyara. To wanda ya cuci maƙocinsa, abokin zamansa a masallaci, ya labarin matarsa? Kuma abin da bai kai ya kama darbejiya kullum za ka ɗauka ka sa aljihu ka goge bakinka, shikenan ka gama, ba za ka yi ba. So don Allah yan uwana, ya kamata mu ƙoƙari mu kiyaye. Akwai matar da take cewa wallahi gurin da mai gidanta yake ajiye kayan wanki wurin ba zai jiyo ba, gudaje kawai za ka rinƙa gani, saboda bola ce yadda ka san mene, kaya sai sun ƙure oba datti, sai haƙuri. Akwai wanda za a sa masa ruwan wankan ya ce da Allah ke ni ba yi ba, ya yi haƙuri ka je ka ɗan watsa ruwa, aka zai fita wallahi. Mu fa maza da kuke ganin mu mun iya kwaskwari ma. Allah ne yake rufe asiri kurum. Da mutum ya farfarfara ya ɗan goggoge ya mana ya fefesa turare ya yi kwaskwari ma, sai sati nawa ma bai wanka. Wani ban da wankan larura ma ba ya yi wallahi. So da Allah mu gyara. Yanzu wannan a gaban annabi ake faɗa, Lana Aisha take faɗa, wata mata ce ta zo suke ba da labari. Manzo Allah iya ji, ya san halin mutane ne, shi yasa aka yi mana riwaya dan mu ji mu gyara. Ku kyautata alaƙa ku da iyalin ku da zamantakewa, kuma a zamanto ana sifantuwa da sifa ta tsafta. Sifa ta wato tsafta addini ne. Mace ta tara ta ce zauji rafi'ul imad tawilul najadi azimur Ramadi qaribul baiti minan nadi. Ta ce mijina rafi'ul imad, ai mutum ne mai girman nasaba da dangantaka. Ita kuma wannan yana da kyakkyawan nasaba da kyakkyawan dangantaka. Ɗawilun najad, mutum ne mai tsawo, jarumi mai dogon takwabi, shi ne ɗawilun najad. Tsawo sifa ce mai kyau da mata suna yaban wannan da yawa daga cikinsu. Sannan kuma mata suna son mutum mai jarunta, ba a son miji matsoraci wanda yake wato kamar mace shi ma yake. Shi ɗawilun najadi, ɗawilun najadi wato mutum mai tsawon halitta kuma da jarunta, ga kuma dogon takabi da yake da shi. Azimun Ramadi, mutum ne karimi, yana girmama baƙi, shine azimun Ramadi. Ana yawan dafa abinci a gidansa don a ba wa baƙi su ci. Azimun Ramadi. Qaribul baiti minan nadi, mutum ne da ma'abucin shawarar maƙotansa ne, shine qaribul baiti minan nadi. Duk wanda yake neman shawara to yana zuwa ya tuntuɓi mijina. Ana yawan zuwa a nemi shawara saboda mutumin kirki ne. To kaga wannan matan ai ta yabi mijinta, kuma ya kamata mu zama muna da wannan sifa ɗin ko? Kyauta, kyauta. Ta ce ana yawan dafa abinci a gidanmu don a bawa baƙi, a taimaka mutane. Kuma wannan abu ne mai kyau. Gida yana yin albarka idan ana taimakon mutane. Babu alheri ga gidan da ya zamanto su ya su suke cinye abincinsu. Akwai wanda daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa, almajirin gidansa ma bai da rabo, wanda a biya shi kuɗi. Sai ai ina baka kuɗi ba zan baka tuwo ba. So a taimaka wa mutane. Manzo Allah yakan je gidan sahabbai ma ya ci abinci saboda kyakkyawan halitta ɗabi'a irin tasu. Duk wanda yake ba da mutane shawara ta ƙwarai to wannan baya hasada. Duk wanda kaga ana zuwa a nemi shawararsa to ba mahasadi ba ne. Daga cikin alamar ka gane wani ba mai hasada ba ne, to ana neman shawara a gare shi. Dan duk mahasadi ba a neman shawara a gurinsa. Saboda idan ka zo ka nemi shawara a gare shi zai maka hasada, sai ya gaya maka mummunan abu, to sai a guje shi. To wannan yabo ne ga mazaje, ya kamata mu sifantu da wannan sifa ɗin. Mata ta 10 ta ce zauji malikun Wa ma Malikun lahu iblun kasiratul mubaraki qalilatul wasarihi idza sami'na sautal almuzhiri ayqanna annahunna hawaliku. Mijina shine Malik, sunan mijinta tace Malik. Ita wannan dan ƙoƙari sai da ta faɗi sunansa ba. Tace wa ma Malik, ku ko kun san waye ma Malik? Ai wannan shine miji ai take faɗa. Wa ma Malik, kun san waye Maliku kuwa? Lahu iblun kasiratul mubaraki, yana da mubariki, yana da raƙuma masu tarin yawa. Al-mubarak ɗin jam'i ne na mabrak. Mabrakul ibli wato matsugunan raƙuma da makwancinsu. Kinaya ne na cewa mijina yana da raƙuma masu tarin yawa. Idan suka kwanta a wuri suna mamaye wuri da yawa. Qalilatul masarihi ya ce tace duk yawansu amma kaɗan ne suke tafiya kiwo. A'a, kamar yaya? Ku duba matan Larabawa da fasaha in gaya maka. Mai gidana yana da raƙuma masu tarin yawa. Qalilatul masarihi, amma almasrah wurin kiwo, tafiya kiwo, amma kaɗan ne ake ganin su a wajen kiwo. To ina sauran? Ta ce sauran duk suna gida an ajiye su dan ko za a yi baƙi a yanka musu. An ku fahimci saƙon? Yana da raƙuma 100 misali, 30 ake turawa kiwo, 70 a ba su a gida, wai ko da ta kwana ko da za a yi baƙi a yanka musu. Shi fa Balarabe malam mai kyauta, yanka raƙumi ba wani abu ba ne a wajensa. Balarabe da yake da addini, yake da dabbobi, yanzu yanzu in yayi bako kawai daman rago ne za a yanka. Mu ko yankan rago ko dai layya ko suna, ko baka ba ne, ko layya ko suna ko me, to ko dai aje a kai wa malami a yi addu'a. Malamin bid'a zai ce a kai masa a yi addu'a. Allah, yanzu ku duba mutum yana da dabbobi yana kiwo, ka taɓa ganin, ban ce ba a yi ba, da wahala ka ga mutum haka kawai wata rayar shahada ya ce kai a kamo rago ɗaya daga cikin ragunan nan a yanka mana mu ɗan ci mu more mu ma. Sai dai kiwon kawai, a kiwata a kiwata a kai a sayar, a kiwata a kai wata, a kiwata a kai a sayar. Yara a su sha wahalar ɗiban harawa da share wajen tsugunansu, amma rana ɗaya ba za su iya samu su ci ba. Mu dabbobin ba na yankawa ba ne. Kai tattabaru idan mutum yana kiwo a gida, wallahi wani baya iya ɗaukan guda ɗaya biyu yanka tattabaru. Ka gani shi tattabaru sharrinsa idan ya tafi sai ka nemi shi ka rasa. Kuma tattabaru za ka iya cewa ma ba naka ba ne. Ribar ka ɗaya ya zauna a gidanka ya maka 'ya'ya, ka ɗan ɗauki 'ya'yan shila ka yi amfani da su ko ka siyar. To mutane muna da ƙarancin cin moriyar arzikin da Allah yi mana. Kaji za ka ga mutum yana da kaji, wallahi bai zai iya ɗauka ya je kai ya je yanka a gidansa iyalin su ci su more su san ana kiwon kaji ba, bai zai iya ba. Ƙwai yana tara ƙwai a gidansa yana sayarwa, ba zai iya ɗaukan kiran ɗaya ya ce da Allah wannan gashi a rinka fasawa yara za su tafi makaranta a ɗan toya musu ba. A'a, kuɗi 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 kuɗi. Akwai wanda ya ce in kuna so ku saya kayan sayarwa ne. To wannan kinaya ne na cewa wannan mata mijinta masha Allah ga arziki amma kuma kyautarsa ta fi yawa. Allah azurta mu da yin kyauta. Ta ce waɗannan raƙuma idan sami'na sautal muzhiri, wato idan aikanna annahunna hawaliku, da sun ji sautin wato itace. Akwai Laraba suna amfani da akwai itace da suke karkadawa, makiyaya suna kada itace lokacin suna kada suna waƙa na kiwon dabbobi. To da sun ji wannan sauti, da sun ji wannan sautin aiqanna annahunna hawaliku, to kawai suna da yaƙinin cewa annahunna hawaliku za a yanka su ne kawai.
Ma'ana da an ji ana kayya kayya kayya, suna da ɗan dabarun da suke wajen tada raƙuma da waye sauransu. Kun san shi raƙumi wani lokacin ba kasafai take hake ake zo a kama shi a yanka ko a soke ba, sai an mai dabara, saboda babban halitta ne, ko ba ka ba ne? Babban halitta ne. Ko soke shi za a yi, ku je ku duba inda ake soke raƙuma kamar a Nijar ko wasu wurare, sai a yi dabara a tsaye da shi. In an tsaye da shi sai a ɗaura masa wani abu a wuyan, sai a ja wuyan haka, a sa ya kalli can haka. To in ya kalla kaga an samu nan, sai a samu abun suka sai a soke shi, sai ya faɗi. To suna yin wannan dabaru. Ya ci ta ce to da sun ji wannan sautin to sun san cewa ai yanka su za a yi. Sun san cewa mai gida ya yi baƙi kenan, zai girmama baƙi, zai yanka raƙuma. Wannan mata tana alfahari da mijinta saboda mijinta mutum ne mai taimakon baƙi. Jama'a, ana cewa baƙi baƙi baƙi, kaga baƙo ɗin nan shi ma wani ma'auni ne da ake gane imanin mutum. Alamar mai imani shine yana mutunta baƙo. Manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya girmama baƙon shi. Shi ne ai Bahaushe yake cewa wai baƙonka annabinka. Abin da ake nufi, kaga kana mutunta annabinka, kana daraja shi, to kar kai sakaci da girmama baƙonka. Amma wani abin da yake a duniya shine a ɗora masa nauyi, baya son nauyi, baya kuma son yayi baƙo. Matarka ma za ta yaƙe ka akan yin baƙi. Alhaji, ni fa gaskiya yawan baƙin nan ba zan yarda da shi ba. Kullum ni ne nake ta bautar baƙi, kai kullum kai fi kowa baƙi. Matarka sai ta yaƙe ka akan baƙi. Sai ga mutum yana cewa ai haƙuri, matar gidan ba ta son baƙi, kuma dole ai haƙurin. To karamci, kurama'u ahlul fadli wal ƙarami suna girmama baƙi. Akwai mutum ka Allahu akbar malam, an yi mutanen kirki. Akwai mutanen da su sun shahara a gari, duk baƙon da ya zo a gidansu yake sauka, ba wai sai ɗan uwa ko dangi ba. Sun yi gida, sun gyara, sun tanadi ma'aikata suna kula da gidan, sun tanadi kayan abinci. Duk baƙon da ya zo gari ya zo a bashi masauki. Menene? Akwai masu irin wannan ɗabi'a ɗin. Akwai waɗanda kwan nasu ma na jini ba sa iya saukansu. Kana sauka sai a ce an zo lafiya, ya gajiya, yaushe za ka tafi? Ai duk wanda ka je bakunta ya maka wannan, sai ka ce yanzu zan tafi. Ko ba ka da niyyar tafiya, wallahi ka haɗa kayan ka tafiyarka. Allah ya sawaƙe. Rayuwar Yahudawa ta shige mu oba. Mace ta 11 ita ce ta ƙarshe, ta ce zauji Abu Zar, ni mijina sunansa Abu Zar. To wannan shine hadisin Ummu Zar ake cewa. Ita ɗin sunanta Ummu Zar, mijinta kuma Abu Zar, suna da ɗa ne mai suna Zar'u. To mai gidan Abu Zar, matar Ummu Zar ta ce anasa min huliyi udhunayya, ya cika mun kunne na da kayan kwalliya da ado. Kalmar anasa a larabci, anasa tana nufin motsi, haraka. Kullum kunne na yana motsi saboda tsabar 'yan kunnaye da yake yawan siya mun da kayan kwalliya da kayan ado. Ma'ana mijina mutum ne mai yawan saiwa matarsa kayan kwalliya. Shekarar da ta wuce muna karatun tafsiri a Gombe, wata rana wani gaba ya zo ina bayani a cikin tafsiri akan abin da ya shafi kayan kwalliya da kayan ado, da Allah ma ya yi bayani ma akan mace, ita mace Allah ya yi ta da kwalliya. An man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ita mace daman Allah ya halice ta da kwalliya da ado. Na ita bayani akan wannan, wani babban mutum ya zo ya same ni, babba ne sosai, yana da matsayi da waye da sauransu. Ya ce malam, na fi shekara 20 da yin aure, tun da nake ban taɓa sayan hoda ko ɗan kunne da sunan in saya in kawo iyali na ban taɓa yi ba tun na aure.
Ya ce ni yanzu wannan wa'azin da kai ni mamaki ma nake. Na ce ina matata take samun 'yan kunne da hoda ne? Ya ce kuma gaskiya kanmu yaudari kanmu, mu Hausawa ba ɗabi'ar mu ba ne. Mutum dai zai je ya siyo kankana da lemo da ayaba ya kawo gida, amma ya je shago ya siyo hoda da kayan kwalliya da turaren mata da waye ya kawo gida ya ce ga wannan ai kwalliya, gaskiya ba mu fiye yi ba. Amma kuma muna so mu ga mace ta yi kwalliya. Idan ƙazama ne a ci zagin ta yi, wannan ƙazamar banza, me za a yi da wannan ƙazama? Ba ranar za ka to kuma ba kawo kayan kwalliyar ba. Na cefa ne ma baka bayarwa, to ya za ka ba da na kwalliya? To wannan tana yaban mijinta mai sai mata kayan kwalliya ne. Kenan akwai hakkin matanmu a kanmu mu rinka sai musu kayan ado da kwalliya, kuma ba wani za su yi kwalliyar mu, mu za su yi kwalliya. Akwai abin sha'awa ƙwarai mutum ya zo ya ga gidansa cikin tsafta, matarsa cikin ni'ima, ta yi kwalliya, ta yi ado don shi. Amma in ka siyo ka kawo. Ta ce wa mala'a min shahmi adudayya, ta ce ya ciyar da ni, na ci na ƙoshi, ina da ƙiba. Shine wa mala'a min shahmi adudayya, wato ina da ƙiba. Kalmar shaham ana nufin kitse, ta ginu sosai, ya turka ta, ta turku. Eh, ta ci abinci ta ƙoshi ko. Mutum ne mai yawan kawo abinci da abin sha, shi yasa ta zamanto samina. A Larabci in an ce wa mace samina, samina ana nufin mai ƙiba. Kaga haka muke ɗauka mu sa sunan 'ya'yanmu ko Samina, ana nufin ƙatuwa mai ƙiba. Ita a gwalla daga fassara don mutum ya san sunan da zai sa ko yawwa. Kuma ana sa suna ne mai ma'ana. Allah ya ga fartawa duk wata Samina, Allah ya ba da haƙuri. Ta ce mijina ya ƙosar da ni, akwai kawo abinci. Wa bajahani fa bajahtu ko fa bajahat ilayya nafsi. Wa bajahani ko fa bajahat ilayya nafsi. Mijina yana girmama ni. Kalmar bajaha tana nufin azzama, yana girmama ni, yana ɗaga ƙadarina. Hatta fa bajahat ilayya nafsi, har sai da na ji ni da kaina na ji lalle ni fa mace ce mai girma, ina da matsayi. Wato mijinta yana auna ta, yana girmama ta, har sai da ta ji kai ashe ita nan babbar mace ce, ashe tana da matsayi. To irin wannan ko ta je wani wuri za ta ce kai ni fa mace ce ba karama ba, mai gidana ma yana girmama ni. To kenan ana so mu rinka girmama matanmu. Ki gafara banza kawai mara kirki, haka ake gaya mata yanzu. Gafara yar talakawa, ke yanzu in ban da wallahi larura ya sa na aure ki, wallahi zama haƙuri kawai nake da ki. Ga kinan baki da hankali, baki da shagga mara dabba, ga kinan duk ana gaya wa mata. A zage su tas, ko ba su isa su rama ba, ko baki suka motsa sai a ce ta zagi mijinta. Jama'a wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ba ta da kyau, a gyara. Ta ce faja'alani fi ahli sahilin wa atit. Ta ce ya girmama ni, ya sanya ni cikin ma'abota sahil. In an ce sahil, kukan wato raƙumi kenan a wannan dawaki, atit kuma kukan wannan raƙuma, mana kinaya ne. Ta ce ya girmama ni, ya sanya ni cikin ma'abota raƙuma da kuma dawaki. Mun tsallake wani abu? Eh, haka ne. Wajadani fi ahli gunaymatin bishiq. Ni da ya same ni cikin ni din, ma'ana ni yar talaka ne, iyayena tumaki suke da shi da awaki. Bishak ɗin nan ko ana nufin wato muna rayuwa, rayuwa ta wahala, rayuwa ta kan dutse, rayuwa cikin duwatsu. Ni yar talakawa ce, matar take faɗa. Ya same ni yar talakawa, muna rayuwa akan dutse da tumaki, amma ya dawo da ni, ya mai da ni rayuwar ma'abota mai dawaki da raƙuma.
Shine fi ahli sahilin wa atit. Wannan sahil da atit ɗin kukan wato dawaki da kukan raƙuma. Kaga ya girma mata. Dama ana so miji in ya auro mace tana ƙaramin gida ya ƙara mata daraja ai. Ai shine amfanin auren ai. Kamar yadda ita ma in tana babban gida ya aure ta, kaga ta ƙara masa matsayi da daraja. Sai a ce ai wannan mijin wance ne, wance 'yar gidan wane. To haka ake yi wa mata, a mutunta su, a kimanta su. Wa da'isin wa munaq, sai ai haƙuri da kalmomin suna da ɗan tauri. Wa da'isin wa munaq, ya sanya ni cikin ma'abota wato shanu, shine da'is, ahlu ashabi ko ashabul albakar kenan, masu zuwa suna kiwo. Wa munaq, ya sanya ta tana cin wato tacaccen gari, kamar ka ce alkama da aka niƙe ta aka gyara ta. Da ko ta ƙila ba ta cin tacaccen, ba ta cin tankaɗaɗɗen. Kamar lokacin da aka tambayi sahabbai, shin wai a lokacin manzon Allah akwai fulawa? Suka ce fulawa, yau ina ma za a samu rariyar da za a yi tankaɗe? Ai haka ake cin abin da dusarsa, sai dai mata kawai su karkaɗe su karkaɗe a ɗan cire sama sama. Amma gari mai laushi, mai laushi, gari mai laushi a zamanin annabi babu shi, babu. Haka suka rayu. Wa zai je niƙa masara, niƙan fulawa? Ai sai dai a je a ɓarza ta haka, saboda mata ne suke dukanta a turmi. So babu waye wadda ta sa aka samu rariya da za a yi tankaɗe mai kyau. Haka suka rayu. Kuma wancan ɗin shine mai lafiya. Yanzu wai likitoci sun ce abinci mai dusa ya fi lafiya. Ƙwarai kuwa da gaske. Masara da ka kai ta aje a surfe ta, wai in an surfe ta ai an cire albarkar ciki, a ci ta da dusarta. Duniya maganin mutane kenan. Alkama, kaga fulawa daɗi ne da ita, amma lafiyarta shine a je a ɓarza maka alkama haka kawai, kar a niƙe ta, kar a yi mata surfe, a cire dusar. Ka duba dusar da ake ba wa dawaki, ake ba wa awaki da tumaki, yanzu ita muke nema. Wahala ɗan kataran nan, wahala. Dole a koma asali kenan. To in an ce munak, ana nufin wato ƙwayayyaki na abinci wanda aka tsarkake su, aka tace su. Wato kawai tana nuna cewa ni fa yanzu gaskiya rayuwata tana fa sama da da yadda na baro gidan iyayena. Kaga wannan mijin Abu Zar kenan, mutum ne mai ɗaukaka mace, mai ƙara mata ƙadari da daraja da kima. Ta ce aqulu fala uqabbahu, ina yin magana ba a wulaƙanta ni, ba a mun isgilanci, ba a taɓar da ni, ba a zagi na. Aqulu, a gidana ina faɗin maganganuna, ba a Allah wadarai da ni. At-taqbihu wato aibanta mutum, ka ci ko ya faɗi magana ka wulaƙanta shi. La uqabbahu, a gidana ba a yi min haka, in ji matar Abu Zar. Ta ce wa arqudu fa atasabbahu, in kwanta bacci a cikin nutsuwa har gari ya waye, baya zuwa ya takura mun tashi. Ma'ana kinaya ne na cewa ba wai baya fa tashin ta asuba ba, kar wani ya ce to, ko wata ta ce to ka gani matar Abu Zar ta ce baya tashin ta asuba, ba haka ake nufi ba. Ma'ana yana mutunta baccinta, idan ta kwanta bacci baya zuwa ya rarake ta, ya kyare ta, ya tashe ta haka, yana ƙyale ta. Kuma annabi ma haka yake wa matan shi. Saboda akwai abin da ya kamata mu lura da shi. Shi bacci wato yana da wato bacci yana da wani sirri da ya kamata mu kula da shi. Sirrin shine, idan dai ba mutum ɗabi'arsa ba yi da matsala in ya kwanta bacci a tashe shi ba, abin da aka fi so idan mutum yana kwance a bacci kada a tashe shi, sai dai in lokacin sallah ne ya yi na larura. Bacci akan cokali. Da Allah ina sabulun nan yake? Tana cikin bacci. Ka je ka duba mana don Allah, ka yi haƙuri. Ba daɗi mutum yana bacci a yanke masa bacci. To shi yasa take yaban cewa ita mijinta in ta kwanta bacci baya tashinta. Manzo Allah haka yake shi.
Mun karanta cikin ɗabi'arsa, in ya kwanta ba a tashinsa, saboda lokacin hutun mutum kenan, waje Allah laila libasa, musamman ma lokacin dare. Hakan kuma matansu suna bacci, shi ma in ba larura lokacin sallah ba to baya tashin su. To haka yara da suke gini, yaro yini yana zirga-zirga, ya tafi makaranta da safe, ya je da yamma, ya gaji, ya je makaranta ya kaza, sai ya zo ya kwanta da daddare. To bai kamata kawai akan maganin sauro yaro ya kwanta ya yi bacci ka ce tashi ka je ka sayo maganin sauro. Ka san muna da wannan ɗabi'ar. Ya kwanta watakila ƙarfe 10 mai gida ya dawo. Kaga da ya kamata lokacin da zaka dawo ka sayo maganin sauranka. Yaranka sun shiga sun kwanta sun yi bacci ƙarfe 10, ƙarfe 11, a je ka kantin wani bai rufe ba, a tashi yaro yana magagin bacci, je ka sayo maganin sauro na ₦100. Haba Ustaz, kai watakila kana da lokacin hutu, shi kuma yaron nan yini zai zaga. Yara ba su fiye yin bacci da rana ba. In ka ga yaro yana bacci da rana to watakila ba lafiya. To duba iya tsawon yinin nan. To ya kamata shi ma da Allah mu kula da wannan. Kuma yin bacci wadatacce yana da tasiri sosai wajen samun lafiyar mutum. Yin bacci lafiyayyen bacci wanda ba a ratsa shi da kwale-kwale da hayaniya ba yana da tasiri wajen developing yaro ma. Ku tambayi likitoci suna faɗa. Daga cikin abin da ke sa yaro ya girma ya zama lafiyayye da an gan shi ana sha'awa, to ya zama to ba a tamfarin da harkar baccinsa da kwanciyarsa da tashinsa. Amma in lokacin sallah yayi, duk baccinsa a tashe shi, dan Allah ya tsara wannan lokaci din ba lokacin bacci ba ne. Kuma ina so ku lura da wani sirri na Ubangiji. Za a kwana ana ruwa, a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, asubahi tana yi sai ga an ɗauke ruwan nan. Don Allah ku lura, ba yanda za a ce da an zo asubahi a yi ta ruwa kamar da baki ƙwarya, dole sai ya ɗaɗɗaga. Kuma ko da azahar ne a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, in lokacin sallah ya sai ga ruwan ya ɗan ja baya kaɗan, saboda Allah yana so a yi mai bauta a wannan lokaci. Amma ku jarraba ku gani, ku gwada ku gani, mu kula da wannan. Sai ta ce wa ashrab fa ataqammah. Ta ce ni ina shan ruwa a wajensa, in sha ruwa, in sha ruwa a wadace har sai na ƙoshi, ruwan ya saura. Wato baya ƙwace ruwa a hannuna kuma baya mun rowar ruwa. Mutum ne wanda yake wato mai mutunta matansa a wannan babi. Kalmar fa'ata ko fa'uta kamma ataqamma ataqammahu kenan ko yawa. Yana da ruwa mai yawa, yakan bani in sha har na ƙoshi. Ummu Abi Zar, sai kuma matar mahaifiyar Abu Zar ɗin. Kun san ko mahaifiyar wannan mijin na, wato ku duba wannan mata mai yaban surukarta ce kenan. Bayan ta gama yaban mijin kuma yanzu surukarta uwar mijinta ma tana yabo. Mu kuma yanzu yau fada ake da uwar miji, yaƙi fafur. In ba ka yi da gaske ba matarka sai ta yaƙi tsohuwarka wallahi. Yaƙi sosai. Ba galibin mata ba sa son iyayen mazajensu, ba sa so. Wai wai ana son ka, amma uwar da ta haife ka wai ba a son ta. Matan ƙarshen zamani kenan, Allah kiyaye mu. Ta ce ukumu harada, wato wurin da take ajiye, kalmar ukum jam'i ne na akam ko ukum, wurin da take ajiye kayanta wuri ne yalwatacce, ma'ana tana da yalwar wuri, shine ukumu harada. Wa baituha fasah, gidanta yalwatacce ne. Ibnu Abi Zar, sai kuma Ibnu Abi Zar, dan Abu Zar, ɗansu kenan. Fa mabnu Abi Zar, ko kun san waye dan Abu Zar? Marja'uhu kamasalli shatba, wato mutum ne wanda yake kwanciya a wuri takaitaccen wuri, ba bai da alfaharin wajen makwanci. Khafiful lahami ne, mutum ne wato yaron siririn yaro ne, ba mai kiba ba ne, baya occupying wuri da yawa idan ya zo kwanciya. Wannan kuma yabo ne ga mutum ya zama baya mamayar makwanci mai faɗi. Wai kun san me hikimar? Dan a koya maka kwanciya. Me hikimar a koya maka kwanciya a wuri ƙarami? Shine dan kabari. Duk wurin da zaka kwanta kabarinka ya fi shi karanci. So kakka ma sabarwa kanka da kwanciya a wuri mai faɗi ka yalwace, ka sabarwa kanka a kwanciya a wuri ɗan ƙarami ya ishe ka. Sannan shi wannan yaron a marja'uhu kamasalli shatba, wato jaridun.
Nakhli, zarbar dabino ma yake shimfiɗawa shine katifarsa, bai damu ba. Sufyan ibn Sa'id al-Sauri, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisi na duniya, wata rana aka je ɗakinsa aka ga ya tara ƙasa, yashi ne haka ya tara a ɗakinsa na kwanciya. Sai aka ce, ya Imam, me kake da wannan yashi? Ya ce, ai wannan filo na kenan. Ka ce yashi kake filo da shi? Ya ce ƙwarai kuwa. Me dalili? Ya ce ina tunatar da kaina ne dole wata rana komun jin daɗi sai na dawo na kwanta a nan. So shi yasa tun yanzu ma nake sabawa in zo in kwanta a ƙasa in yi filo da yashi, sai in gaya wa raina, ke raina, wata rana fa za ki yi filo da ƙasa. Sufyan ibn Sa'id al-Sauri. Wani yana kwanciya a ƙasa, aka ce yaya aka yi? Ce eh, ina tunatar da kaina ne tun yanzu in fara jin wahalar kwanciya a ƙasa don in kyautata ibadata, saboda idan na zo dogon kwanciyar da zan yi a kabari ba zan samu matsala ba tun da na yi mata tanadi. Allah da hikimarsa kuma kwanciya da ƙasan a ƙasan kuma ita sauranto shi ne fi lafiya. Yanzu mutumin da yake kwanciya akan katifa tum, watakila tudunta ya kai teburin nan, da wanda yake kwanciya akan kafet ɗin nan, wanda yake kwanciya a wannan kafet ɗin sai ya fi lafiya. Lafiyar jiki da ƙarfin ƙashi da ƙwarin ƙashi ya tabbata ne ga mutumin da yake makwancinsa khafif ne. Ba a son makwanci mai laushi jama'a, kar ku ɗauka jin daɗi ne katifa da in ka taka ƙafa ka ta nitse, in ka zauna ka nitse a ciki, wallahi illa ne. Amma ku tambayi likitoci, tunda ba babi na ba ne, amma dai a karatu an faɗa. Shi yasa za ga ana samun katifa mai tauri, mai tauri, ka kwanta ɗum a kanta to tafi lafiya. Ko mutum ya kwanta a kan sallah ya kwana, za ka ji ciwon jiki ɗan kaɗan, amma in ka saba shi kenan. Ai dai haƙuri, ka san abin gudun duniyan nan dole sai an taɓa shi. Yau wani zai ce kai mu ai gaba ɗaya an kashe wannan morewan ma gaba ɗaya an hana mu more kenan. To ai sai ai haƙuri. Wa tushbi'uhu zira'ul jafra, yaro ne wanda baya cin abinci, nama kaɗan yana ƙosar da shi. Ƙaramin abinci shine zira'u, wato akluhu khafif. In an ce zira'ul jafra, wato yar akuya shine aljafra. Zira'in yar ƙaramar akuya in ya ci ya ishe shi. Ba a son yawan cin abinci jama'a, yawan cin abinci illa ne ga rayuwar ɗan adam. Kuma kar mu bari mu koya wa yaran mu yawan cin abinci. Yaro a sa mai abinci ya yi ta ci, wai a ce ci wadata ce, ba daidai ba ne. Ya ci a taƙaice, saboda rayuwa tana iya canjawa. Wata ran za ku wayi gari ba ku da wannan abincin. Kuma mai cin abinci kaɗan ya fi lafiya, mai tara abinci ya ci da yawa kuma ya fi samun matsala a rayuwa ma. Sannan sai take cewa bintu Abizar. To Abuzar yana da ya kuma du. Fama bintu Abizar, kun san yarsa? Tau'u abiha wa tau'u ummiha, tana bin babanta tana bin ubanta, ai mahaifiyarta. Wannan kuma yabo ne akan waɗannan 'ya'ya, ashe sun yi wa 'ya'yansu tarbiyya. Ku duba, ta yabi mijin, ta yabi uban maman mijin, ta yabi 'yar mijin, ta yabi ɗan mijin. Kenan muna so 'ya'ya su zamanto masu bin iyayensu. Tau'u abiha, tau'u ummiha, tau'u da'a, tana bin uwarta da ubanta. Duk ɗan da baya bin iyayensa yayi asara, bai ci sa zuwa duniya ba wallahi. Ka yi ƙoƙari ka bi mahaifinka kafin ya bar duniya. Sai ranar da ya kwanta yana kabari za ka yi kuka ka zubar da hawaye, ka ce ina ma da na yi wa babana hidima, ina ma da na taimaki mahaifina, ina ma da mahaifiyata na mata hidima. Sai lokacin da aka rasa su, ku je ku tambayi daɗin iyaye. Iyaye ana jin daɗin su, ku tambayi daɗin iyaye ga waɗanda ba su da su. Wanda bayi da uba, bayi da uwa, bayi da uba, ku je ku tambaye shi yaya daɗin iyaye suke, zai ciza maka yatsa. Kowa yana zuwa ya je gaida mamarsa idan garin Allah ya waye, tabarruki da gaishe da mahaifiyarsa. Kai ko yanzu kana tare da mahaifiyarka baka zuwa ka gaishe ta. Yaran yanzu, yaran zamani, yan boko ba sa zuwa su gaida iyayensu. Ga ta ga gashi ga uwarsa, ya buɗe ce mama ina kwana ba a yi. Masu ɗan ƙoƙari su gaida uban, suna ganin uwar ba za su ce ina kwana ba wallahi. To sai sun mutu zaka ciza yatsa. Babanka yana kwance baka zuwa gaishe shi. Ranar da ya mutu zaka ga muhimmancin gaida uba. Akwai wanda zai je ya ce ga baba na zo gaishe ka, ya ce Allah ya ma albarka. Wani dan uwa kwanan nan yake gaya mai ce wallahi malam, mahaifiyata idan na taimaka mata sai ta ce Allah Ubangiji ya rufa maka asiri duniya da lahira. Ya ce malam wallahi a duniya babu abin da nake jin daɗi irin wannan.
Wani ya ce na yi alkawari malam, a cikin albashina da nake ɗauka, malami ne yana karantarwa, ya ce wallahi 40,000 na ware mata albashi ne, na gaya wa iyalina wannan ba sa cikin bajet ɗina, na uwata ne. Uban ya mutu, ce to, ya ce to zan ci gaba taimakon uwata har Allah ya ɗauki ranta ko ya ɗauki raina. 40,000. Tsohuwa ce a ƙauye take, ta ce, ya ce wallahi in na kai mata kuɗin nan malam, sujada ne kawai ba ta yi mun. Wani taimakon da kake mu Allah sa ka ga manzon Allah. Ya ce wani taɓa zuwa aikin hajji ba, wata rana ta ce wani wannan taimako da kake mu Allah ya nuna maka manzon Allah, ya baka ikon ziyartar manzon Allah. Ya ce wallahi ana nan kawai sai wurin aiki aka yi ta samun abubuwa na alheri na halal kuma. Ya ce wannan shekarar kawai sai na gana biya kujera. Malam, iyaye suna da daraja amma ba a san darajar su ba galiban, musamman 'ya'yan zamanin nan, sai ranar da suka mutu tukunna. Allah kiyaye mu. Ya ce to, ya ce wannan yarinya yarinya ce mai biyayya. Wa mil'u kisa'iha, mace ce wacce take tana da ƙiba, shine mil'u kisa'iha, tana da ƙiba. Wa ghaizu jaratiha, kyakkyawan halitta da Allah ya mata yakan sa maƙotanta su hasada da ita ko su ji zafi, shine ghaizu jaratiha. Tana da kyakkyawan halitta har sai da maƙociyarta ko maƙociyarta sai ta ji zafi. Kun san, ku lura da wani abu guda, sirri ne wannan na mata. Galiban mace tana hasadar yar uwarta mace da ta fi ta kyan halitta. Kuma ko za ta ganta in ka ce ka amma wannan fa masha Allah ce, kai da Allah ne ba sa so. Da wahala ka ji mace ta buɗe baki tana yaban wai wacce wai kyakkyawa ce. A'a, ita dai a ce ita mai kyau ce. Su ba su yadda wani yana da kyau ba ba su ba. To shine ghaizu jaratiha. Ita wannan yarinya tana da kyakkyawan halitta ta yadda makotanta suna jin zafi akan kyanta. Jariyatu Abizar. Abizar yana da yarinya jariya, yar baiwa kenan. La tabussu hadisan tabsisan. Yarinya yar ma'aikaciya kenan, baiwa. Ita ɗabi'arta yarinya ce mai sirri, ba ta zuwa tana yaɗa sirrin gidan. Wannan yana nuna cewa ya kamata mu samu ma'aikatan da suna tsare mana darajar gidanmu. Almajirin da zai zo sa ido akan gidanka ya je yana ba da labari, yar aiki da za ta zo tana ɗiban labarin gidanka da iyalinka tana faɗa, wannan ka kore ta, ka sallame ta, dan ba ta da sirri. Kenan ma'aikata da suke aiki a gidan mutane ya kamata su zamanto masu kiyaye musu sharrinsu. Ya ce ta ce tanqusu miratana tanqisan, la tanqusu miratana tanqisan kenan. Ba ta ɗaukan abincinmu, ba ta rage mana abinci, ba ta satar abinci. Ita wannan yar aiki aminiya ce, mace ce mai amana. Wala tamla'u baitana ta'shishan, kuma ba ta cika gidanmu da ƙazanta, mace ce mai yin shara, tana tsaftace gida. Kun ga wannan hatta yar aikin ana yabanta kenan. Ba wato ta'shish daga kamar ushu tayr, ina me ake cewa makwancin tsuntsu dinan, sheƙa ake cewa ko yawa. To ba ta barin gidanmu da ƙazanta kamar sheƙar tsuntsu. Qalat, tace kharaja Abu Zar'in wal awtabu tamkhadu. Wata rana Abu Zar ya fita da niyyar yin tafiya a lokacin da yake wato nonon dabbobi da tumaki a cike yake, ma'ana lokacin dabbobi suna ƙoshi ana samun nono da yawa, shine wal autabu tamkhadu. Tana ba da labari akan cewa dabbobi suna cikin ƙoshi, suna cikin wadata, ga mai gidana ya kama hanya ya tafiya. Ya aka yi? To gashi falaqiya imra'atan ma'aha waladani. Ya je a tafiya sai je haɗu da wata mace tana da 'ya'ya guda biyu, laha kalfahadaini, kamar damisa guda biyu, yal abani, suna wasa, min tati khasriha, wato a ƙarƙashin, a gefenta ko ƙarƙashin ƙugunta, suna amfani ko suna wasa da rummanai guda biyu, rummanatai ne. Wato tana nufin dai mai gidana ya yi tafiya, ya je ya haɗu da wata mata mai 'ya'ya biyu suna wasa, tana da 'ya'ya biyu, ga yaranta suna wasa da rummani guda biyu. To fa tallaqani wa nakahaha. Ku duba diya wannan da ta yi wa Abu Zar. Ta ce mutumin nan kawai sai ya sake ni, ya je ya auro wannan matar. Kaji fa, kaji halinmu ko? Ana zaman lafiya da mutunci da komai, da mutum ya ga wata mai ɗan dama dama sai ya sallami ta gidan. Ibdalu zaujin makana zaujin. Wani ya ce wa matarsa, ya ce wallahi wallahi kin ga cire babbar rigar nan, wallahi ya fi mun wahala akan koranki a gidan nan. Wallahi kai gaya mata malam. Kuma haka yake, yanzu yanzu zai sallame ta.
Ni za ki wa kaza, na sake ki, tashi ki tafi gidan kaza. To kun ga dai Abu Zar nan sahabi ne, ko ba haka ba ne ba? To amma bata faɗi me ta yi masa ba. Gashi ta yabe shi, bata soke shi wata ce wallahi yana gamuwa da wata mace mai 'ya'ya ma, ka san mata 'ya'ya ne ma da ita, ya sake ni ya aure ta. Shikenan, wa tsallaqani wa ya ajiye kadima ya ɗauki hadisa kenan, ya ɗauki, ya ajiye kadima ya ɗauki jadida. Eh, ya ce tace ni kuma fa nakatu ba'dahu rajulan sariyan, bayan ya sake ni, ni kuma na auri wani mutum wato mai matsayi. In an ce rajulan sari, wato mutum mai daraja, mutum mai sarauta, mutum mai ɗaukaka. Sariyan bisin, amma ana ce rajulan sariyan bisa. In an ce sari, mai kuɗi, sariyan ana nufin mai maɗaukaki, sharif. Allah ya bani wani miji maɗaukaki, yana cikin manyan mutane. Rakiba shariyan, wato mutum ne wanda yake jarumi, yana hawa abin hawansa. In an ce shariyan, yana hawa abin hawansa babu gajiyawa, wato tana so ta ce jarumi ne. Wa akhadha khattiyan, ko mutum ne da yana ɗaukan wato kibiya ko mashi yana tafiya da shi. Mutum ne wanda yake kullum saboda jaruntarsa da kibiyarsa da mashinsa yake tafiya. Kalmar khattiyan din wato an danganta kibiyan ne ko mashin ne daga wani gari da ake ce da shi al-khat a wajen Umman. Wa araha alayya na'aman sariyan, ya azurta ni, ya bani, ya hutar da ni, ya bani na'aman sariyan, da raƙuma da shanu da tumaki. Yana bani, ya bani su, ya taimaka mun da su. Wa atani min kulli ra'ihatin zauja, duk lokacin da zan hau abin hawa ne tafiya, guda biyu yake ban. Idan zan je wani gari sai ya bani jaki biyu, idan zan hau raƙumi in je wani gari sai ya bani raƙuma guda biyu. Shine min kulli ra'ihatin zauja, da miji da mace yake bayarwa. Lalle wannan mutumi babban mutum ne. Kuma yake ce da ni wa qala kuli Ummu Zar, sai zo yana rarrashi na ce yake Ummu Zar, ki ci abinci, wa amiri ahlaki, kuma ɗauki ki kai wa iyalinki da ƴan uwanki ma gaba ɗaya. Ma'ana ɗauki abin da kike so cikin abincin gidana, ɗauki cikin raƙuman nan, ɗauki cikin shanun nan, ɗauki cikin tumakin nan, ki kai wa iyalinki, ki kai wa gidanku. Ba irin ni da kai ba ne, in na ga matata tana kai wa gidansu wani abu fara tuhumar ta cewa ɓarauniya ce. Ban yadda ba, ni ba zan ciyar da ke in ciyar da gidanku ba. Baƙin ciki yanzu maza suke, ba a so a ce wai matarsa ta samu wani arziki da za ta taimaka wa ƙannenta ko 'yan uwanta. Ai alhamdulillah, Allah ya baka wadatar da ta dalilin ka matarka ma za ta taimaki 'yan uwanta. Ai wallahi sai akwai wa'azi da yawa. To amma bari ku ji, bayan wannan abin da ta faɗa, sai da ta tuna rayuwar da ta yi da Abu Zar, ta ce falau jama'atu kulla shay'in a'tanihi ma balaga asghara aniyati Abi Zar. Amma fa da zan gaya muku in haɗa muku duk abin da yake bani, wallahi bai kai ƙaramin kwanan Abu Zar'i ba. Wa rahmatullahi wa barakatuh.